Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To bayan ka ji dogon sharhin nan dai da na yi na ɗaya daga cikin wani daga cikin silent killers sun muka sau mun yi kulawa, to yau za mu ɗauko kuma damuwa da za mu tattauna a kai.
Sun muka sau kai ina bari da a ce za mu ana kiran waya live da mun sa 'yan mata gasa da samari.
Ya za mu iya sa musu Amma lalle wai lalle.
sau. Ba za su iya ba, ba sani ba. Kin san Hausa yanzu Hajiya ta zama fabricated, ta lalace kawai dai sai dai.
Hausa gaskiya. Ana wa yace ta ce.
Eh, yace.
Ni wallahi na rasa daga ina aka samu wannan kalma, ko da akwai ta ni dai ban san ta ba da wallahi.
Wallahi. Wallahi.
Amma yanzu gaji ana wai yace ta ce. Sai ka rasa- To gaya, to gaya me?
Yara fa za ki ji sun ce wai gaya. Wai na gaya.
Ki Allah ya sauke.
Ba sa gane cewar akwai usulubi na kowanne.
Kwarai da
Akwai kalmomi da ake amfani yanzu kamar faɗa, na faɗa masa, ka faɗa masa, ka gaya masa, a gaya inda take zuwa daban. Amma yanayi ya saka musamman wannan da muke ciki na wannan technology da ko da yaushe yake ba da ƙofa na kalmomi, Anty Lami, sai a watsa maka kalmar da bakka santa a fim. In aka sa ta a fim, before you know it, kalmar nan ta fi wannan tafiya.
Sosai.
Ta futar daji.
Kwarai.
Sai ki ga salo da sara yana ta yawo. Yasa mukan gaya wa mu iyaye yanzu fa lokaci yayi, Anty Lami, da tun a karan fari za ka tura ɗanka gurin da kake so ya koyi usulubinsu, yanayin maganarsu da ɗabi'unsu. Idan ka bari TV za ta riga ka, in ta yi maka overtaking wallahi kana ruwa. Dole ka dabara ka je ka tura shi inda da an ji maganganunsa da komai za a ga irin maganganun da kake so. Yanzu mutanen da akwai guraren sana'o'in da ba sa aikan yaransu ƙanana ko mata saboda yanayin maganar guraren. Kin gane, ana ganin fitsararru ne ko masu wani nau'in magana ce da in mutum ya ji yaronka kada ya je ya kwaikwaita sai ya hana a kai.
Kowace irin magana yi
To amma yanzu ba ruwanmu, sai ka ji wannan. To dai ga su mu muka sauna, in ji anti, duk wanda ya faɗa ya samu anti za ta ba shi kyauta.
Ai za ka bani kyautar na aji.
A kai.
A
Ni da yanzu ba an ce sai a yi min waya a ce an kawo miki sako ki ban, sai in muka sai ki ce na gaisuwa.
To ina ga waɗanda suke gaya maka ɗin da yi haɗa mu suke so.
To damuwa tana ɗaya daga cikin abin da yanzu duk mace walla a mata 10 in ka hira su, Anty Lami, za su ce maka su a dama suke, su a tashin hankali suke, su a cikin damuwa. To amma inda abin yake ban sha'awa shine mafiya yawansu ba su san me damuwa ba. Wani malami ya zo sai ake cewa zai yi lecture akan stress. Stress tana ɗaya daga cikin nau'in kalmomin Turanci da ake amfani da su gurin fassara damuwa. In an ce stress ana cewa dami irin you are exhausted, irin duk tunaninka da lafiyarka komai irin ya zama tempered, ya hargitse. To sai yake cewa bari ya bada misali, wa zai tashi? Sai wani daga cikin 'yan ajin ya tambaye shi, ya tashi. Anty Lami, kin san me? Sai ya bashi ruwa a kofi, ɗan ƙaramin teacup, kofin shan ruwa ko kofin shan shayi, ya ce ya riƙe ya miƙar da hannunsa. Da ya riƙe ya miƙar da hannunsa, sai yake tambaye, sai ya ce kofin nan da nauyi? Sai ya ce a'a. Sai ya ce to shikenan, ina zuwa. Sai ya ci gaba da 'yan aji bayani, shi kuma hannun wannan yana miƙe. Sai ya ce yanzu fa? Sai ya ce wallahi ya fara nauyi. Ya ci gaba da shi ya bar shi. Before you know it, kafin ya dawo ya zo ya tambaye shi kofin nan da nauyi ko ba nauyi, Anty Lami, ya sauke hannunsa da kansa, ya ce shi hannunsa ya ƙage.
Ya gaji.
Sai yake gaya masa, ya ce to waɗannan su ne damuwa. Abin da za ka ɗauka ɗan miɗiɗi za ka sa a zuciyarka.
A lokacin da ka ajiye shi ko ka shiga sabgarka ko ka ɗora shi a inda ya kamata, shi kenan ka wuce gurin.
Shi kenan.
Ya ce amma sai mai nursing, ya ce ita zuciya da ka gani kamar just like a fertile soil, ƙasa ce mai albarka wanda duk abin da ka dasa a ciki wallahi nan da nan zai girma ya ‘ya'ya.
Renonta ake.
Daga ciki akwai ɓacin rai, akwai damuwa, akwai stress, akwai ƙiyayya. Wa'innan banzayen nake faɗa. To a cikinta akwai soyayya, akwai tauhidi. Allazina amanu fazidnahum huda. Wa'inda suka yi imani, suka yi imani, imani sai ya ƙaru. Shi yasa malamai suka ce al'imani yazidu wa yanqus, yana ƙaruwa imani yana raguwa, saboda a zuciya yake. Babu abin da yake shiga zuciya Anty Lami ya tsaya haka. Duk abin da ya shiga zuciyar mutum sai ya ƙaru ko sai ya ragu, saboda ƙasar is too fertilized, ko ta mutu ne ta kashe shi ko ya ƙaru. Saboda haka mafi yawan lokaci abin da ake cewa damuwan ne yake damun mu, ba damuwar ba ne. Wannan malamin da na ba da misali sai zo zai magana akan worried,
To.
damuwa, shi ma ɗaya language da ya zo sai ya ce to shi ma zai sampling wasu su taso.
Yi shi ma dai shi ne.
Da wani ya taso sai ya tambaye shi ya ce kana da damuwa, kana da matsala, kana da worried, are you worried? Ya ce yes. Ya ce za ka iya maganin abin? Ya ce yes. Ya ce to why are you worried? In za ka iya maganin damuwar, me yasa za ka damu?
Bai kamata ma ta damun ba.
Aka yi ihu, sai wani ya ce to shi zai zo. Shi ma ya taso ya ce kana da damuwa? Ya ce za ka iya maganta? Ya ce a'a. Ya ce why are you worried? Abin da ba za ka iya ba, me yasa kake ka sa shi a ranka?
Ba za ka iya me za ka damuwa?
To mafi yawan lokaci sai masu iya magana suke cewa aiki baya da tasiri a ɗabi'unmu, baya cutar da mu ko ya amfanar da mu. Amma abin da yake cutar da mu shine definition is not, we are not haunted by definition and by action. Aiki baya cutar da mu ko ya amfanar da mu. We are haunted by the definition we give to an action.
Kawai shi ne.
Yadda muka fassara aiki ko muka sa shi a ranmu shi yake damun mu.
Abu ba? Shi yake ƙwarai.
Mun sha buga misali sanda muna magana a gidan aure. Anty Lami, yanzu sai in zo nan bishin za mu yi recording. Ni in zo kamar misali shirin mu 11 ne za mu yi ko to 11:30, to in zo tun 11 don kada in failing ɗinki.
Sha ɗaya da rabi.
Sai ke kuma ki ƙi zuwa sai 11:30 da minti 1.
Na ma wuce.
Sai zuciyata ta ce jibi wulaƙanci, ni guest ma na riga ta zuwa. Aiki kika yi, to sai kuma wata ran ai irin haka sai in ce Allah sarki, yanzu antiya aka yi ta fito daga gunnan nasu, jibi dai ta lallaba Allah ya kawo ta kafin lokacin.
Na
Aikin iri ɗaya ne, yadda na fassara aikin sai ya samun damuwa.
aiki fa damuwa.
Na ɗaya kenan abin da yake kawo damuwa, fassara abu da muke. Mafi yawan damuwar da muke ciki a gidan aure ba damuwar ba ce, fassara damuwar ce. Misali, mijinki namiji ne, ɗan kasuwa ne. In ya zo gidanki ya ɗauko waya suka yi magana da wannan, eh wallahi ke ma in kika je kasuwa rabi ciniki rabi kwarkwasa kike da naki auren. Shi ma wata ta bugo masa waya, a'a hajiya kin ga dai ai mun daɗe da ke da sabo inda sabo zan ban miki kayan nan kaza kaza. In ya cika waya a gidanki sai sheɗan ya ce jibi wulaƙanci a kan gadona a falona zai zo ya ta waya da mata wai da sunan kasuwanci. Sai ya fita daga gidan ya daina wayar a gidanki. Munafiki ya fita ya fara wayar tasa.
Ya fita.
Allah ya san me yake ƙullawa. Sai daina wayar kuka kasa cin abinci, sakare ya kasa ɗaukan nauyinmu. To me zai yi kenan ya burge ki? Saboda fassara. Amma lokacin da kika saka wa zuciyarki linzami na taimammunar fassara, to shi ya saka addini ake cewa, in ji malamai ma suka kai makura suke cewa kaiwa musulmi uzuri kamar sau 70. To idan mutum ba shi da fassara damuwarsa za ta ragu. Sannan abu na biyu Anty Lami da yake kawo damuwa, expectation. Bature ya ce expectation always haunt.
Sa rai.
Sa rai kullum yana cutar da mutum, shi yake kawo saurin jin yunwa.
Sa rai da ci. Bahaushe ma ya ce sa rai to.
Da yawa yanzu mata sukan sa ran matsayinsu a gun mazansu ya kai kaza, mijinsu kuma kaza ya kamata yi. Babu ruwanki, rayuwarsa ce, Allah zai tambaye shi a kai. Yanzu misali Anty Lami, sai ki ji mata, to in dai mutum na kirki ne ai dole ya dawo gida ƙarfe kaza. Me naki?
Wata daga cikin dattawa da muka yi su ta ce wallahi in ta je mace tana cewa wai miji baya dawowa da wuri, ta ce kamar in mangare ta. Ta ce uban me zai miki in ya dawo ya zo ya takura miki ya hana ki sakat.
In ya dawo. To,
Ko me kika yi baki iya ba sai ya miki gyara a gaban 'ya'yanki. Na ce ke kenan da kika gane.
so take yi ya zo ya zauna ya bar su a ɗaki shi ma.
So na biyu kenan expectation. Ko da yaushe mace tana samun expectation ya kamata. Har akwai wacce za ta gaya maka ka yi mata, ta yi laifi, mijinta ya mata faɗa, Anty Lami, wai sai ta zo ta ce maka, sai ta ce to ai dai na yadda laifi ne, amma dan me za ka zo ka gayan a cikin faɗa? Maganar da zai faɗa tana expecting ga irin wacce zai In ya faɗi irin wannan, in ya faɗi anything short of wannan, matsala ne.
Ga irin yadda su matsala ce. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso.